Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali kashi na 6. Hajja ta ja tsaki ta ce, tashi ka tafi ka rabu da Ja'ira, da kanta za ta neme ka. In ba iskanci ba babu abin da aka yi mutum ya hau fushi? To in kin ga dama ki fashe. Jabir zai magana ya ji wayar shi ta yi ringin. Ya miƙe da sauri ya ce, Hajja, dan Allah ki rarrashe ta kafin na dawo. Tun da Afan yake jira na. Hajja ta yi tsaki ta ce, ni ban iya wace ka iya ba. Ya tafi yana dariya. Sai bayan Isha suka rabu da Afan ya wuce gida. Yana sa kafa shi cikin gidan ya ji muguwar faduwar gaba. Ya wuce ciki a hankali, jikinsa a mace, ya shiga ɗakin mahaifiyar shi. Zama ya dafe kanshi yana jiranta, dan a tunanin shi tana bayi ne. Wani irin ihu ya ji mai firgitarwa, ya miƙe da sauri yana kasa kunne, ya ji daga inda ihun ya fito. Kafa kunnen shi a jikin toilet, ya ji ba alamar mutum a ciki. Umma, ya kira sunanta sau biyu, ya ji shiru, ya tura bayin. Juyawa ya da sauri don gani ya bata nan, yana kwala mata kira. Muryoyi yake ji a can saman gidansu gurin shan iska. A hankali ya ƙarasa gurin yana leƙe a tsorace saboda muryoyin da ya ji har da ta maza a ciki. Wani razanannen ihu ya saki haɗi da faɗuwa ƙasa sumamme sakamakon abin da idanuwansa suka gani. A gigice Oyiza da wasu maza suka saki Zinatu da babu alamar numfashi a tare da ita. Ta faɗi ƙasa tim, kan Afan suka yo da gudu. Oyiza ta ɗaga shi cikin tashin hankali tana faɗin, shikenan asiri na ya tonu. Na shiga uku, na lalace. Wani baƙin ƙato ne yadda wuƙa da farin ƙyallen hannun shi, ya ce, yanzu ya za mu yi kenan? Cikin dakewa ɗayan ya ce musu, mu gama da maman shi sai mu dawo kan shi. Oyiza ta girgiza kanta ta ce, no, mu fara da shi tukunna, saboda kar ya farfaɗo ya tona min asiri. Baƙin ƙaton da na ji sun kira da Bladuna ya ce, yanzu me kike so mu yi mishi? Oyiza ta rintse idanta a zuciyarta ta ce, help me my lord. Cikin mintuna 3 dabara ta zo mata, ta miƙe da sauri ta ce, ku kama min shi. Cikin rashin fahimta suka ce, ina zaki kai shi? Ta nuna ƙasa da hannunta ta ce, a nan zai ƙarasa. Kun ga babu wanda zai zarge ni, za a yi tunanin faɗowa yi by mistake. A tare suka haɗa baki suka ce, good idea. Gaskiya Oye, you are very sharp. Shi yasa ƙungiya take ji da ke. Ta yi murmushi ta ce, let's make it snappy. Kar wani ya zo ya cin mana, zo na san ba kowa a gidan. Cikin rashin imani da rashin ganin tsawon ginin hawa 4, suka wurgo Afan ta kai. Su kansu sai da suka rintsa idanuwansu saboda ganin tsayin gurin. Amma da yake zuciyarsu a kangare take, nan da nan suka sake juyawa gurin farin kyallen da Zinatu take. A firgice suka haɗa baki suna faɗin, ina ta shiga? Oyiza ta kwalalo ido tana duba ko ina a gurin, amma ba su ga ko da sawun kafar Zinatu ba bare ita. Hankalin su ya masifar tashi, suka shiga duba ko ina na cikin gidan, amma ba su ga Zinatu ba. Oyiza ta buga tagumi ta ce, to ina ta shiga? Bana tunanin da kafarta ta tashi, saboda ko san da Afan ya gama kurwata na gurin Kyumi. To waye zai ɗauki gangar jikinta? Bladuna ya ce, Oye, kin tabbatar babu kowa a gidan nan? Ta ce, babu kowa. Su Farida sun fita, sannan na aiki mai aikin ta guri mai nisa. I don't think ta dawo, kuma ko ta dawo ai ba za ta hawo nan ba. Cikin kosawa ɗayan ya ce, mu tafi kawai tunda mun samu abin da muke so, me za mu yi da gangar jiki? Bladuna ya ce, haka ne, let's go Oye. Cikin rashin kuzari ta bisa kan buzun tsafinta suka bace daga gidan. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba sanda Kyumi take ce musu kurwar Zinatu ko minti 5 ba ta yi ba. Idanun Oyiza suka yi jawar ta ce, to ina ya je? Ko dai ya koma jikinta ne, shikenan asirin mu ya tonu. Kyumi ta ce, calm down Oye. Duk inda take yanzu hankalinta baya jikinta. Sai dai tana tare da wacce take mata addu'a yanzu haka. Wannan dalilin ne kaɗai ya hana ni dawo da ita, amma zan sa su yi nesa sosai, kuma zan yi mata abin da har ta mutu ba za ta ƙara motsi ba. Bare har ta tashi ta dawo ta tona mana asiri. Oye ta dafe kanta ta ce, my lord, wace ce? Wace ce kuma suke tare yanzu ɗin? Kyumi ta ce, na kasa gane ko wace ce, but kuma wace ce tana da kusanci da gidan. Oyiza ta shiga kogin tunani. A zuciyarta ta ce, to wannan wace ce da za ta ɗauke Zinatu? Ita dai ta san babu wadda take da kusanci da Zinatu sai Abida. To ko Abida ce ta ɗauke ta? Wata zuciya ta ce, to ta ina Abida ta shigo gidan da daddare? Ta dinga tunanin da bai da amsa. Ta ƙara kallon Kyumi cikin tsananin damuwa ta ce, my lord, ya aka yi har ta samu damar guduwa? Kyumi bata iya bata amsa ba. Ta kalli wani katon glass ɗinta da ta tura Fanne da Fanna, ta yi kwafa cikin takaicin abin da suka yi mata. Dariya Fanne ta ce, mun ci dubu sai ceto, sai dai ki rufe mu a nan, don wallahi in dai muna buɗe babu wani rai da zai ƙara salwanta a gurin ku. Oyiza ta yi kamar za ta shaƙe su saboda takaici, amma babu hali. Ta kalli Kyumi ta ce, my lord, ya kamata a gama da yaran nan, if not, za su dinga ɓata mana aiki. Kyumi ta yi murmushin mugunta ta ce, very soon Oye. Sai da suka gama tsaface-tsafacen sannan kowa ya ɓace.
Ita ma Kiumi ta tafi gurin jigajigan matsafanta na gaba da ita don samo sababbin lakanin tsafi. Tsaye take cikin zauren ƙofar gidansu tana leƙen ƙofar gidansu Jabir ko za ta hango shi. Tun bayan magariba take tsaye a gurin, amma har bayan isha bata hango inuwar shi ba. Juya ta za ta koma ciki kamar za ta yi kuka, ta ji a riƙo hannunta ta baya. Matsa, ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hawayen da ya gama taruwa idanunta ya fara zuba. A hankali ya juyo ta ya ciro wayar shi yana haska fuskarta. Murmushi yayi da ya ga hawaye akan kumatunta, ya sa hannu ya fara share mata a hankali. Ya ce shi kenan ke kuka ba shi da wuya a gurinki ne? Da abin kuka da wanda ba na kuka ba duk sai ki musu kuka. Yanzu faɗa min abin da aka miki. Ta ƙara fashewa da kukan da daga ji ka san na shagwaba ne. Ta ce ba kai ba ne? Sai kuma ta yi shiru. Ya yi dariya ce ba ni ba ne me. Ta kau da kanta tana faɗin ban sani ba. Ya juyo da kanta yana kallon cikin idanunta. Ya ce faɗa min laifin mene in hukunta kaina yanzun nan. Ta turo baki ta ce tun ɗazu nake jiran ka a nan, kuma ka san zan jira ka. Shi ne ka tafi gurin wannan ƙawar taka mai kama da nunar rana. Jabir ya kwashe da dariya ce wace ce kuma mai kama da nunar rana? Afiya ta ƙara turo baki ta ce oho, ka fi ni saninta. Jabir ya kasa tsaye da dariyar shi. Ya kamo hannunta ya haɗe su guri ɗaya. Ya kai su bakin shi ya sumbace su a hankali, haɗi da limshe idon shi. Magana ya fara yi ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya ce gurin Affan na je Afi. Kin san babu abin da zai hana ni zuwa gurinki da wuri sai ganin Affan. Ta zare hannunta ta kai saman idon shi, ta fara jan zara-zaran gashin idanunsa. Ta ce ni dai ban yadda ba ka faɗa min gaskiya ko in tura hannuna cikin idonka. Ya buɗe manyan idanuwansa da sauri ya ce ki makantar da ni kenan? Ta ce eh mana, sai in ga da idon da zaka dinga zuwa yawo. Ce haba Afina, yanzu in kika makantar da ni wace ce za ta aure ni? Ko ba kya so ki samu anti wacce za ta dinga kula da ke? Afiya ta yi nare-nare da mayatattun idanuwanta, ta ce yayi Jabir in kai aure shikenan zan daina ganin ka. Za ka daina zuwa gurina, za ka daina kulawa da ni ko? Ya janyo ta jikinsa ya ce babu abin da zai hana Jabir kula da Afiya in dai yana raye. Ba na fatan abin da zai sa rana ta faɗi har in yi bacci ba tare da na saka ki a idona ba. Ta ƙara narkewa a jikinsa kamar ƙaramar yarinya ta ce, to ai in kai aure zan daina ganin ka. Haka Hajja take ce mun kullum. Da ƙarfi ya ce in ji Hajjan? Afiya ta gyaɗa kanta ta ce eh mana, kullum sai ta faɗa min da daddare wai in rage sabon da na yi da kai, saboda zan sha wahala idan kai aure. Ai na san ba za ka bari in sha wahala ba ko? Ya gyaɗa mata kanshi, zuciyar shi na ƙara zurfi a cikin soyayyar Afi. Da Afiya ta fi haka da babu abin da zai hana shi ya faɗa mata abin da yake ji game da ita. Girgiza shi ta yi firgigit. Ta ce to kar ka yi aure ko kuma ka aure ni sai mu zauna gida ɗaya, ka dinga goya ni muna bacci tare ko? Ya kalle ta sosai ya ce kina so na? Ta rufe fuskarta ta ce sosai ma. Yayi dariya ya buɗe fuskarta ya ce da gaske kike yi? Ta ce da gaske yayana. To in ban so ka ba wa zan so, kai ma ai kana so na ko? Ya ce fiye da yadda nake son kaina wifi na. Ta daka tsalle ta ce bari in je in faɗa wa Hajja ta daina mun gori. Ya ce mu je mu faɗa mata tare ko? Ta amsa da eh haka ne. Ta kamo hannun shi cike da murna suka shiga ciki. Sai 10 saura ya fito daga gidansa Afiya. Zama ya akan dakalin gidansu yana kiran wayar Affan don ya fito su ɗan rage dare. Sau huɗu yana kiran shi ba a ɗauka ba. Ya miƙe a ran shi ya ce maybe yayi bacci ko kuma yana can suna hira da Umma. Ya wuce ɗakinsa ya kwanta yana tunanin Afiya. Allah ya sani yana matuƙar ƙaunar Afiya. Haƙuri kawai zai iya jira ta ta gama secondary school ya aure ta ya mai da ita mallakin shi. Ya bata duk wasu nau'in kulawa da gata marasa yankewa. Da wannan tunanin bacci mai cike da mafarkai ya awon gaba da shi. Karfe 6 na asuba Alhaji Bashir ya iso gida a gajiye. Bacci sosai yake ji, da haka ya wuce ɗakinsa don ya kwanta ya samu isasshen bacci. Ya yi matuƙar mamakin rashin ganin Zinatu ta fito tarbashi kamar yadda ta saba. Amma sai ya share da tunanin ko ita ma bacci ne ya gaba da ita, ko kuma dai wani abin daban. Amma haka nan Zinatu ba za ta taɓa fitowa ta bar shi ba, ko da kuwa ba zai kula ta ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Ihu ya dinga ji kamar a cikin mafarki. A hankali ya buɗe idon shi da ya ji bugun ƙofar da ake yi ma ɗakinsa ya ƙi tsagaitawa. Da sauri ya duro daga kan gadon, jikinsa na rawa ya buɗe ƙofar. Salma da Farida ya gani tsaye suna ihu suna kuka. Suna faɗin "Daddy af." Da sauri ya kase su, ya ce me ya samu Afan ɗin? Kasa ba shi amsa suka suna ta nuni da hannunsu sai tun ƙofa. Da gudu ya fito waje, ‘'ya'yan hanjinsa sai kaɗawa suke. Tiris ya ja ya tsaya ganin masu aikin gidan da Uwiza tsaye akan Afan suna kuka, jini ta ko'ina a ƙasa daga kan shi. Wani irin ihu Alhaji Bashir ya yi haɗi da ƙarasawa yana girgiza shi yana kuka. Da ƙyar yake iya haɗo sunan Afan yana kira saboda tsabar tashin hankali. Ɗaukar shi ya bai kula da jini da fashewar da tsakiyar kansa ya yi ba, ya tura shi cikin mota.
Oyiza ta bi shi tana kuka ta ce, "Alhaji, ina za ka kai shi? Ya riga fa ya mutu." Alhaji Bashir ya watsa mata wata ashariya da bai san yadda aka yi faɗe ta ba, ya shiga mota ya asibiti da Affan. Likitoci kansu sun tsorata da ganin Affan. Wani a cikinsu ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan ai ya mutu." Alhaji Bashir ya kansa ya ce, "Ubanka ne ya kashe shi?" Daktan ya baya ya ce, "Sorry Alhaji." Nan likitoci suka ci akan Affan, duk da ba wai sun sa ran yana raye ba ne, sai dan bala'in da Alhaji Bashir yake musu. Cikin ikon Allah ƙarfe 2 na rana, Affan ya fara motsa hannun shi. Cikin mamaki Dr. Musa ya kurawa hannun ido, ko gezo baya yi. Ganin ba gizo ba ne ya sa shi fita kiran sauran likitocin cikin murna. Alhaji Bashir dai bin su kawai yake yi kaman zararre, yana faɗin, "Bai mutu ba ko?" Dr. Musa ya gyaɗa mashi kai kawai, suka wuce ɗakin da Affan yake. Siya huɗu suka fito, kowa ya hanyar ofis ɗinsa. Dr. Musa ya kalli Alhaji Bashir ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, mu je ofis in yi maka bayani." Alhaji Bashir ya bi shi ofis ɗin ba tare da ya ce uffan ba. Dr. Musa ya kalli Alhaji Bashir cikin damuwa, ya ce, "Alhaji, ka saurare ni da kyau, kuma duk abin da zan faɗa maka ka sani, ba ni ba ne ba kuma wani ba ne yayi. Allah subhanahu wata'ala shine ya jarabce ka kuma ya jarabci ɗanka. Saboda haka dan Allah Alhaji ka yi tawakkali, cuta ba mutuwa ba ce." Alhaji Bashir ya share hawayen da suka zubo a idanunsa, ya ce, "Faɗa min komai doctor, faɗa min abin da ya samu Affan." Dr. Musa ya mika mashi takardun hotunan kwakwalwar da suka yi wa Affan. Ya karɓa hannun shi na rawa, ya ce, "Ba zan gane komai a ciki ba doctor, kai min bayanin komai da baki." Dr. Musa ya ajiye zuciya ya ce, "Alhaji, Affan ya samu brain disorder. Abin da ya ba mu mamaki a nan shine duk girman ciwo da ƙarfin bugu wannan ba shi ya taɓa kwakwalwar shi ba, har ya samu mental illness, sai wani abin daban." Ya miƙa mashi wata takarda ya ce, "Wannan su ne ciwukan da kwakwalwar shi ta samu. Psychological trauma. Wannan cutar may be triggered by PT suffered as a child, kamar severe emotional, physical or sexual abuse. Abin da ke kawo shi shine a significant early loss, kamar the loss of a parent and neglect, sai kuma environmental stressors. Ita ma ana samun ta ne a shock ɗin mutuwa ko macen da aka saka, ko kuma dysfunctional family life, sacking from jobs or schools, and substance abuse. It can trigger a disorder in a person who may be at risk for developing a mental illness. It can trigger a disorder in a person who may be at risk for developing a mental illness." Kaga kenan akwai abin da ya gani ko kuma ya same shi cikin waɗannan abubuwa. Amma sam ciwon kanshi bai da alaka da cutar. Cikin tashin hankali Alhaji Bashir ya ce, "Yanzu doctor kana nufin Affan zai samu lafiya nan kusa?" Cikin tausaya Dr. Musa ya ce, "Sauki na gurin Allah Alhaji. In ya zo yanzu bai yi gaggawa ba, sannan in bai zo yanzu ba ma bai yi jinkiri ba, saboda Allah ne kaɗai yake iya bawa bawa sauki a lokacin da ya so. Sannan ina tsoron sanar da kai mostly mental disorder irin wannan are caused by a combination of factor and cannot be prevented so easily. Sai dai a dage da addu'a saboda babu abin da ya gagara Allah, kuma babu wanda ya san gaibu sai shi." Da sauri Oiza da tun shigo wasu ofis ɗin daktan ta iso, ta juya cikin jin daɗin ciwon da ta ji ya samu Affan da kuma firgicin jin Affan na da rai, kuma zai iya samun sauƙi a koda yaushe. Kuma ta san yanzu Alhaji na dawowa zai fara tambayar ta ina Zinatu, kuma me ya samu Affan, me ya gani har ya haddasa mishi wannan cutar. Fita ta daga asibitin da sauri cikin tsananin tsoron abin da zai je ya zo. Bata zame ko ina ba sai gurin tsafin su. Alhaji Bashir ya fito daga ofis ɗin Dr. Musa, idanun shi jawur saboda kukan da ya ci. Ɗakin da aka kwantar da Afan ya shiga ya zauna a gefensa, yana zubar da hawaye yana ta tunanin yadda aka yi har Afan ya faɗo daga wannan saman mai nisan gaske. To wai ma me Afan ya gani da har ya firgita shi haka? Da sauri ya miƙe da ya tuno tun asuba bai sa Zinata a idanunsa ba. Kuma a ce har Afan bai da lafiya bata zo inda yake ba. Ya girgiza kanshi a fili, ko dai wani abin ne ya samu Zinatu. Gaban shi ya faɗi sosai da ya tuno da kalmar doctor. Jikinsa ya fara rawa, ya murɗa ƙofar ɗakin da Afan yake, ya fita da sauri yana faɗin inna lillahi a zuciyar shi. Da taimakon Allah ya isa gida. A waje ya fakin motar shi saboda tashin hankali. Yana shiga ya wuce ɗakinta. Babu ita, duk inda ya duba a ɗakin bai ganta ba. Cikin kiɗima ya fito ya haɗa sunayen mutanen gidan ya kira da ƙarfi. Da gudu suka firfito. Oyiza da bata fi minti 5 da dawowa daga wurin tsafinsu ba, ta matso kusa da shi tana faɗin, "Lafiya Alhaji?" Ya nuna ɗakin Zinatu ya ce, "Ina Zinatu take?" Farida da Salma suka ce, "Daddy, tun jiya ba mu ganta ba." Oyiza ta ce, "Ni rabona da Zinatu ai tun ranar da muka yi maka rakiya za ka yi tafiya." Cikin ƙaraji ya ce, "To ina ta shiga?" Oyiza ta dafe shi ta ce, "Calm down my dear. Mu je ka huta, ka kira can gida ka ji ko tana can." Cikin damuwa ya kalli fuskar Oyiza. Dan ya tsinci kanshi da kasa yi mata musu, ya bi bayanta suka wuce wurin dining. Sai da ta bashi abincin da ta haɗa su da sinadaran asiri. Sannan ta zauna gefen shi tana matsa mishi ƙafa.
Kallon ta ya har lokacin fuskarsa ɗauke da damuwa. Ya ce, "Safiya, ya aka yi Afan ya faɗo daga wannan sama mai nisa? Sannan me ya faru a gidan nan da har ya haddasa masa taɓuwar ƙwaƙwalwarsa?" Oyiza ta fara share ƙwallon ƙarya ta ce, "Alhaji, ni ma ban sani ba. Kowa na ɓangaren shi, ya za in san abin da ya faru? Allah sarki Afan, yanzu brain ɗin shi ya samu matsala." Murya da shi Alhaji Bashir ya ce, "Eh Safiya, kuma ba wai faɗuwar da ya yi ba ne ya taɓa mishi brain ɗin." Hankalinta a tashe kamar gaske ta ce, "To me ya same shi?" Dan ya kwashe abin da doctor ya faɗa mishi ya gaya mata. Wani kuka ta fashe da shi har da zama dirshan a ƙasa. Tana faɗin, "Mun shiga uku. Yanzu shikenan Afan ya haukace?" Alhaji Bashir ya shiga rarrashin ta yana faɗin, "Addu'a za mu yi mishi, Safiya." Da ƙyar Oyiza ta yi shiru ta ce, "Ni Alhaji, babban tashin hankali na shine rashin ganin Zinatu. Allah ya sa ba wasu mugayen ba ne suka sace ta suka wurgo Afan daga sama." Hankalin Alhaji Bashir ya tashi da jin furucin Oyiza. Ya kalle ta ya ce, "Da Zinatu ta yi musu me za su sace ta?" Oyiza ta ce, "Alhaji, ka manta muna cikin zamanin da ba sai kai wa wani wani abu ba, zai maka mugunta da illa? Ni da ina so ka bi jirgin safe gobe. Ka bar kulawa Afan a gurina, ka je can kamar ka duba ta, don wannan abin ya fi ƙarfin waya." Alhaji Bashir ya share zufar goshin sai ya ce, "Kin kawo shawara mai kyau, Safiya. Amma" ta katse shi da sauri ta ce, "Na faɗa maka zan kula da Afan fiye da yadda zaka kula da shi. Kai dai ka tafi neman ta don haƙƙinta na wuyanka." Cikin jin daɗin tsararren kalaman Oyiza, Alhaji Bashir ya ce, "Na gode sosai, Safiya. Allah ya kai mu goben." Ta amsa da amin. "Yanzu ka je ka kwanta, ni zan tafi gurin Afan ɗin, in ta kama ma sai in kwana." Alhaji Bashir ya ji daɗi sosai a ran shi ya dinga sa mata albarka. Ɗaki Oyiza ta wuce zuciyarta wasai, yanzu dai gida ya dawo ƙarƙashin ikonta. Wani ƙulli mai ƙyalli ta kwance, ta fito da bebin mutum mutumi, an toshe bakinsa da mashi. Kallon bebin ta haɗi da kwashewa da dariya, ta ce, "Afan, kai da warkewa har abada. Haka zaka dawoma cikin hauka har ka mutu, kamar yadda bebin nan take, haka zaka kasance sai da nai da kai." Ta miƙe daga ƙarƙashin gadonta inda ta daɗe da haƙa wani ramin sihiri. Ta ƙara tona gefen ramin, ta kira sunan Afan sau uku. Sannan ta tura bebin ciki tana dariyar mugunta. Ta kalli wata laya ta ƙara sa wata dariyar, ta ce, "Wannan naki ne, Zinatu. Ba yanzu zan yi aikin ba sai an gaji da neman ki." Ta mayar da laya cikin ɗaurinta. Sannan ta loda magunguna haɗi da turarrukan tsafi a jakarta, ta shirya wucewa asibitin. Tun asuba Jabir ke neman waya Afan ba a ɗauka ba. Daga ƙarshe ma jin wayar yayi a kashe. Wurin ƙarfe 8 ya so shiga gidan don ya duba shi. Sai wani muhimmin aiki ya taso mishi a ofis ya wuce. Bai dawo gida ba sai bayan magariba. Sai da ya fara shiga gurin Afiya suka ɗan taɓa hira sama-sama, suka ci abinci tare kamar yadda suka saba, sannan ya miƙe jikinsa a sanyaye saboda rashin jin murya aminin nashi yau throughout. Abin da bai taɓa faruwa ba tun tasowarsu, don ko tafiya yayi to suna manne a waya. Sallama ya wa Hajja da Afiya ya fita ya isa ƙofar gidansa Affan. Tun a gate mai gadi yake sanar da shi abin da yake faruwa. Kiris ya rage Jabir da faɗi saboda tashin hankali. Da ƙyar ya daidaita kanshi ya ƙarasa cikin gidan. Babu wanda ya samu a ciki sai Farida da ke waya tana ta ƙyaƙyata dariya. Murya na rawa ya ce, "Farida, wani asibiti aka kwantar da Afan?" Sai da ta kalle shi sama da ƙasa sannan ta ajiye wayarta. Cikin masifa ta ce, "Har da sunayen asibiti aka kawo ni yi duniya?" Cikin ɓacin rai Jabir ya ce, "Oops, na manta fa da ƙiƙiya kamar ki wacce ba za ta iya hada sunanta ba, bare asibitin da aka rubuta sunan shi da Turanci saboda masu ilimi su gane." Farida ta miƙe a fusace za ta fara bala'i. Ƙara bugun ƙofa ya hana ta. Jabir ya kalli Daddy suka gaisa sama-sama. Ya ce, "Daddy, wani asibitin Affan yake?" Daddy ya ce, "Mu je Jabir, ni ma can zan je, Arewa Surgery ne." Jabir ya harari Farida ta gefen ido, ya yi kwafa ya bi bayan Daddy. Kuka sosai Jabir ya da ya ga yadda Affan ya koma. Zama ya a gefensa ya sa hannunsa cikin nashi, yana karanto addu'o'i yana tofa mishi. Oyiza ta harare shi tace, "Dan Allah malam, ya isa haka. Kar miyanka ya jiƙa shi ya farka lokacin farka sa bai yi ba." Daddy ya ce, "Addu'a fa yake mishi, Safiya." Oyiza ta marairaice ta ce, "Doctors ne suka hana, Alhaji. Ɗazu ina mishi addu'a suka hana ni." Jabir ya waigo ya kalli Daddy, idan shi a kumbure, ya ce, "Daddy, ina Umma?" Alhaji Bashir ya yi jugum sannan ya faɗa wa Jabir komai game da Zinatu. A ruɗe Jabir ya miƙe ya ce, "Daddy, shine ba a ɗauki mataki ba tun ɗazu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhaji Bashir ya ce, "Na san ba za ta wuce gida ba, gobe da sassafe zan tafi." Jabir ya ce, "Da nan ya kamata a fara, Daddy, in har ba a same ta ba sai a tafi can." Oyiza ta harare shi ta wutsiyar ido, sannan ta ce, "Haka ne Alhaji, kai ka je Kamarun ɗin, mu kuma sai mu fara neman ta a nan ko Jabir?" Jabir bai kalle ta bai sa kai ya fita, zuciyar shi kamar za ta buga saboda tashin hankali. Washe gari tun asuba Jabir bar asibitin ya isa gida. Nan suka shiga binciken gidajen aminansu na kusa da na nesa, shi da Abida.
Da tun jiya bata rantsa ba da Jabir ya faɗa mata wannan mummunan labarin. Babu inda basu shiga ba, amma babu labari. Jabir ya zarce gurin 'yan sanda ya sanar da su, sannan ya koma asibiti. Yana shiga ya tarar da Uiza zaune a gefen Afan. Ta shaƙa mashi turare a hanci. Tana ganin Jabir ta miƙe da sauri ta ce, "Jabir, ka dawo? Kaga turare ne aka bani, aka ce yana healing ƙwaƙwalwa idan aka shaƙa wa mutum, shine nake gwada mishi." Jabir ya ce, "Uhum," kawai ya zauna a gefe. Yana kallon shi yana mishi addu'a da Uiza ta tsani ganin ana mishi. A zuciyarta ta ce tabbas in bata katange Afan daga addu'o'in mutane ba, wata rana tana zaune addu'a za ta yi tasiri a kan shi. Ta kalli Afan ta yi kwafa, ta mai da turaren jaka, ta fita daga asibitin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.